Aka yi waya aka taho da shi Kano. To kafin a zo Kano ma ne Allah ya anshi rayuwar shi.
Allahu akbar. Kayya. To kaga a wannan lokaci ga Malam Isuhu Tsuwai ɓangaren Ƙofar Marusa. To ɓangaren Ƙofar Sauro.
Ɓangaren Ƙofar Sauri. Kaga idan aka ce maka akwai mariganyi Bahago.
Amban.
Amban.
Kura mai kai yara ga ɓanna.
Amban, in aka ce maka Amban, aka zo aka ce maka Sabu Uduna. Shi ma Sabu Uduna ya tara yara fa.
Akwai yara.
Akwai yara. To idan kai wannan su ka san
Ina dawa da maƙera.
Da duk sun su ka san wani abu, sun hiya da kwari haɗin kai.
Gaskiya.
Katsina sai da ta kai ga lokacin ƙarya kake kai baya da kwari ka ce wai kura sun linka ya da kwarawa su uku yawa.
Gaskiya.
Ko sallah aka hito.
Kila ma ya uku.
Eh, a ko sallah aka hito. Saboda su suna da haɗin kan da mu bamu da shi.
Gaskiya ne.
Mu kuma za ka ga Allah ya mamu nasibi, Allah ya ji kan Alhaji Isa, Allah ya ji kan Alhaji Isa, Allah ya ji kan Alhaji Isa.
Amin saboda annabi.
Shine jagoranmu a lokacin.
To fa mai gaje wuri uban Tukur uban Tijjani. Yanzu Kwaso, a wannan lokaci bayan an daina, menene dalilin da ya sanya lokacin da aka zo muku da sulhu ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuka anshe shi a Katsina?
A lokacin ma a cikin satin an yi wani haɗa da mariganyi wannan mariganyi rayuwa kenan. Mariganyi da shi da ba zan manta sunan gayan nan ba.
Mariganyi ko Basira Arora?
Da Basiru ne, da Basiru aka yi da gayan nan, na manta sunan shi, ɗan ƙofar Marusa.
Dan ƙofar Marusa.
Satin aka yi haɗa, kuma satin sai aka zo Kano Aka kawo sulhu.
Aka kawo sulhu.
Kano waɗanda suka zo suka kawo sulhu suka taho. Ƙahon ya da kwari mutum biyu, ƙahon kura mutum biyu. Lokacin gilu mu kuma an yi matari a bakin asibiti. Duk ya ba wani baya da kwari ya zo bakin asibiti, nan ne matari, daga nan za a za a Ba ofisin magajin gari aka yi ba, gidan tozali aka yi.
ce magajin gari, ofisin magajin gari. Na'am, okay, eh, wanda aka fara gidan tozali, Na gane.
Marusa aka yi. Shine a ɓangaren kura aka taho da Sani Gwani a yarinya da Ibrahim Alaska. A ɓangaren ya da kwari aka taho da Saddam Hussainin mafarauta, ɗan Batura Malam Sani. Sai aka taho da kura. Su biyu ko Ɗan Asaban Dodo, ko ina mutum biyu biyu.
Ɗan Asaban Dodo.
Nan aka zo aka yi balancing nan, aka zauna aka yi addu'o'i, lokacin aka yi sulhun nan.
Ta yi balancing Allah sarki.
To daga nan sulhu ya Uba ɗaya.
Sai aka zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Za a je ƙofar Marusa a yi wasa.
Yo gashi gidan tozali.
Suna Gidan tozali.
Wannan taron da aka gidan tozali kai inda alana laya ai akwai
Aka zo. Lokacin Shagari ma ya zo ya kiɗa a wurin.
Akwai aiki na
Akwai, ina gaya maka, har Alhaji Isa sai da ya zo ko wannan wasan.
An taru.
An taru. Allah ya ji kan ɗan Bashari, Allah ka ji kan ɗan Bashari, Allah ka gafarta mai.
Dakta.
Ba dakta ba, ɗan Bashari.
Okay, ɗan Bashari na Na gane, na gane ɗan Bashari.
Ɗan Bashari. Allah gafarta mai. Da ni da ɗan Bashari da Na'ande. Na'ande Umaru. Wallahi muke wani mahaukacin kari. Idan muna karin sai ka ce kashe junanmu za mu. Alhaji Isa ya zo ya saman da bulala, ya bugan, ya bugan, ya bugan, ban bari sai ya tahi can.
Allah.
Kawai sai da ga an juna Kawai kamar waɗa muke.
Ƙara ci. Amma kai ne ake nuna
Kari ne ake na nishaɗi, saboda ba gaji a lokacin, ba kai ga yarinta, ga gasan abun.
gaji ba, ga yarinta,
Can idan aka haɗe da ni da ɗan Bashari, za a haɗe can mu juya kuma durgu da ni, sai a juya na anda da ɗan Bashari, haka ake.
Allah sarki.
Alhaji Isa yayyayyayi mu bari, duk cikin mu ba wanda ya buga ni.
Sarki.
Alhaji Isa da yayyaye mu bari, muka ƙi bari. Wallahi Alhaji Isa ba zan taɓa mantawa ba. Kawai ya tsaya tsakiyar hilin ya wani hatimi. Ana kwanciya na anda na buɗe ma ɗan Bashari kai.
Ko ya zai raba ni uban Tukur uban Tijjani.
Wallahi Allah yana yin wannan hatimin.
Inna lillahi.
Wallahi kawai wannan yana
Wato tunda an yi da ku da bulala ku bari bari a gwada muku sarautar daji.
Sarautar daji. Wallahi yana zana hatimin nan yana haka, to kowa ya kama jikin shi.
Ka ji masu abuwa.
Ba dole ba.
Kowa ya kama jiki.
Kayya. To fa mai gazauri, uban Tukur, uban Tijjani.
Wallahi kowa ya kama jikin shi.
Kwaso, bayan wa'annan abubuwa sun faru, daga jin wannan labarin an san cewa lalle an yi ta ba daɗi a da.
Sosai.
Kuma yanzu Katsina ta koma uwa ɗaya uba ɗaya.
Sosai.
Ba ma Katsina ba, duk yankunan inda muke shiga muna wannan aikin mun san cewa an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Tabbas.
Yanzu wani kira gare ka ga sauran yara mabiya waɗanda su a wancan lokacin, idan lokacin da kake hoɗi ne, irin wannan hular da ke bisa kaina, yaro bai isa sa ta yawo ba. Irin wannan rigar da ke wani wannan rigar da ke jiki, yaro bai sa ta yawo.
Wai ka gane, ka san Wai ka gane.
To amma yanzu ha in aka ce maka Dan Hassan ya zuba kiɗi a Katsina, to kowa ya zama ƙaura.
La Wallahi abin ka san abin in yi kuka.
Kuma da Kuma da an yi kiɗa, kowa ana iya kaɗa maganganun ya fito ya kiɗa ne.
Wai abin da ke ban mamaki.
Wani kira gare ka ga wa'annan yara da ba san an yi wa'in tashin hankalin ba, da su shiga taitayin su su bar maganganun da suke yi?
Jira ka ji, ka san wani abu? Wallahi kai ba da kwari na da, wallahi ba kowace unguwa kake yawo.
Ka isa.
Ba kowace unguwa kake yawo Wallahi ya is
To yanzu dan idan ya je kosori dan kowa ya sha ya je abin gannan.
Suna yo gangami, muna sai da fedi lokacin da Suna yo gangami in za su zo masallacin Juma'a.
Wallahi ne. Sai a yi taro a
Yau gangami suke su zo su wuce.
Wani Wani kirari da yaran gwal yake, ya ce yaro in ka hana mu zuwa, in yaro in ka ce ba za mu je bariki ba, wallahi kai ma ba za ka je idi ba. Kaga lokacin ana ba daɗi ke ba, kowa bai zuwa.
Kowa bai zuwa.
Amma yanzu ka gane in za a je idi, akwai wata hira da muka yi da Malam Isu Hutso, yake cewa shi yanzu ga Malam Isu Hutso, ga Gwagwa, ga Burga. Burga na ce mai kai zaka faɗi yanzu, yana cewa ƙarya ne. Yake cewa yadda muka hira da shi Malam Isu Hutso, yake cewa Baushe sulhun nan ta mu daɗi. Ya ce ni yanzu in na ga dama zan shiga gidan Gwagwa, komai zan iya ɗauka in da shi. Ya ce ga Burga nan abokan waɗanmu ne. Ya ce amma yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda duk a Katsina, Allah ji kan makamanna, yana faɗin cewa in aka ce a kira mutane wanda suka san faɗa, ya ce to za a samu Malam Isu Hutso ya ciki.
Dole ne.
To yanzu Kwaso, wani kira gare ka ga yara waɗanda wancan lokacin da ba a yi da su ba, sanda suka zo ma abin ya ƙare, sulhun ta daɗe da tabbata a Katsina, amma yanzu aka kiɗa farauta, wallahi kowa zama fara. Wallahi in kana Katsina yanzu abin sai ya baka mamaki, kowa kiɗi ake mai zaka kirari.
Ka san wani abu? Yanzu saboda takaici da ban haushi, ko kiɗi ake Katsina ni ban zuwa.
Baka zuwa kallo?
Ban ma zuwa kallo. In ko ka gani Dalili ko wai yanda aka yi faɗa a da, yanda aka yi ɓatacciya, wai yanzu kowa ya zama ƙaura, kowa ya aje kare, wai kowa Wai wa'anda aka yi, Jamilu, ba zan manta ba, akwai wata shekara da aka yi dare biyu, lokacin Alhaji, shekarar da aka yi dare biyu, matarinmu za a je Marken Ginzo.
Ko dalili? Kowa ya ƙaura.
Matari yana bakin masallacin Idi, ƙofar Gura. Mu kuma da yake ƙasa muke gangarowa, ta nan tudun yan da za mu gangaro. Su Gwagwa sun taru, an cika, su Shawwalu, su ɗan Idi Bahago, an cika nan. Muna karyo kwana. Na rantse da Allah Jamilu, yanda ka san yaƙi ake haka aka muka yi wurin nan. Kawai yanda ka san an haɗu da abokan waɗa, kowa ya gudu ɗan kowa, aka dinga wace kama ana kowa ya san kowa ne.
Kowa kama abu.
Kowa ya kama. To yanzu misali zan baka. Yanzu Gwagwa a je biki, Gwagwa bai je, Gwagwa aka yi ma Gwagwa kiɗa, in Gwagwa ya juyo bai da abokin kari.
Bai da shi wallahi.
To ni yanzu kaga kamar ni zan iya zuwa zan tari Gwagwa, saboda mi? Gwagwa ya hore ni, ya ga abin da ya man da yawwa abin da karatun akwai wani abu da Gwagwa ya man, shi kuma Gwagwa, jira in ga maka, Gwagwa shi Subhanallahi, ba ma sai ya sare ka ba, ka gane.
San ka, karatun Shi ma ce. Ƙara lafiya sarki.
Akwai wani abu da Gwagwa ya ma a kai ta wurin bikin Abu Makaman na zai auri mata ta biyu, da daɗewa tun yana da mata guda. Gwagwa kazi lokacin Kano, 'yan Kano nan sun zo, 'yan Kano, amma duk bakin asibiti nan ne Matari. 'Yan Kano sun zo, irin su Ado Rinto, su Bishir Mai Daura, duka duk sun je a Zaria. Kaga yanzu yaran yanzu Ba kowa ya san Abba Kure ba.
A ba kowa ya san shi ba, ina.
Ba kowa ya san Abba Kure.
Yaron da bai kai shekara 30 ba.
To Ba kowa ya san Abba Kure ba.
Gaskiya yaro bai kai shekara 30 ba.
Ba kowa ya san Abba Kure ba. To duk sa Abba Kure, ban taɓa manta lokacin gidan da wani les Abba Kure ya zo, kasan yana da 'yan na lokacin.